A cikin shirin namu na yanzu za ku ji shirin amsoshin tambayoyinku.
Don Allah ku bani haske dangane da bambancin mulkin shugaban ƙasa da firaminista.
Sai a biyo mu domin jin amsa da ma sauran amsoshin tambayoyin da shirin zai amsa a yau. Muna kuma tafe da shirin zauren VOA.
Ni dai ina musu godiya su 'yan jarida, saboda ta hanyar su, ta hanyar kawo watsa labaran su.
Sai a kasance da mu a cikin shirin. To amma da farko ga Maryam da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaba Joe Biden ya gana da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer a fadar White House a jiya Juma'a, inda suka tattauna akan batun tallafawa Ukraine da Isra'ila da kuma batun tsaro a yankin Indo-Pacific. Amurka ta ƙudiri aniyar aiki tare da ku don taimakawa Ukraine yayin da take kare kanta daga mamayar Rasha. A bayyane yake Putin ba zai yi nasara a wannan yaƙin ba, abin da Biden ya faɗa wa Starmer kenan. Ganawar shugabannin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ƙawancen na yammacin duniya ke duba yiwuwar sauya manufofinsu don ba Ukraine damar amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango da Amurkar da Birtaniya suka bata wajen kai hari a yankunan Rasha. A gefe guda kuma, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Juma'a cewa yana da shiri don samun nasara a yaƙin da Rasha ke yi da ƙasarsa, kuma yana da niyyar gabatar da ƙudurinsa ga shugaba Joe Biden a ƙarshen wannan watan. A jawabin da ya gabatar a wajen buɗe taron Yalta na ƙasashen Turai karo na 20 a Kiev, Zelensky ya ce yaƙin mamaya kamar irin wanda Rasha ke yi a Ukraine za a iya kawo ƙarshensa ne kawai ta hanyar fatattakar sojojin da ke mamayar da ƙarfin tuwo, ko kuma 'yantar da ƙasar da aka mamaye ta hanyar diflomasiyya da kuma tabbatar da 'yancinta. Ya ce ta dukan ɓangarorin biyu, Ukraine na buƙatar damar samun galaba a kan Rasha. Amurka za ta iya taimakawa da hakan idan har mu tare da abokan hulɗarmu muka yi aiki don cimma samun nasara, a cewarsa. Zelensky ya ce zai gabatar da ƙudurinsa ga Biden idan suka haɗu a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarshen wannan watan. A cikin jawabin nasa, Zelensky ya sake bayyana takaicin rashin samun izini daga abokan ƙawancen ƙasarsa, musamman Amurka da Birtaniya, don amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wajen kai hari a cikin Rasha. Ƙasashen biyu dai sun bayyana damuwa akan yadda lamarin zai iya jefa su faɗa da Rasha kai tsaye. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan kusan kwanaki 33 da ibtila'in ambaliyar ruwa wanda ya sanadin lalata dabban gidaje tare da raba dabban mutane da matsugunansu a garin Gumi da ke jihar Zamfara a Najeriya. A yau Asabar wasu kwale-kwale guda biyu ɗauke da mutane fiye da 40 sun yi karo da juna a cikin gulbin garin Gumi. An da iya ceto mutane bakwai, amma ba a ga akalla mutane 35 ba. Ga ƙarin bayani daga wakilin Muryar Amurka Abdulrazak Bello daga Zamfara.
Lamarin ya faru ne a lokacin da wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji sama da guda 40, yawancinsu manoma da ke kan hanyar su ta zuwa gonakinsu, ya fara tangal-tangal a cikin ruwan sakamakon matsanancin lodin kaya da mutane da aka yi mashi, inda ya zuwa yanzu akalla mutane 35 ne ake nema cikin ruwan garin na Gumi har yanzu ba a gansu ba, wanda suka nutse cikin ruwan bayan da aka samu wani hatsari na taho gama a tsakanin kwale-kwale guda biyu a mashayar tsohuwar kasuwa da ke cikin garin. A cewar Bello Abubakar, mataimakin shugaban masu gudanar da sana'ar tukin kwale-kwale a jihar Zamfara, an gargaɗi matuƙin jirgin ruwan akan ya rage yawan mutanen da ke cikin jirgin, amma ya ƙi bin shawarar da aka bashi.
Fiye da mutum 30 a cikin jirgin. To shi mai jirgin ya nemi mutane a rage, wanda yake yana cikin haka na wasu na kiran sai dai Allah ya kiyaye. Yana cikin haka ya taya tare jirgin, kawai sai jirgin ya nuce. Duk inda mashayin ne na Gumi da kewayen ta gaba ɗaya, wannan nika kula da ainihi dukansu, ina ba su shawarwari cewa idan suka sa mutane ga jirgi, mutane suka yi yawa, suka nemi a rage ba a rage ba, su ɗan jirgi.
Ya ce yanzu a yanzu dai an samu nasarar ceto mutane bakwai ne kawai, inda ya ce har yanzu Ba a gano adadin mutanen sama da 35 ba da ke cikin ruwan. Shi kuwa Murtala Sa'idu, wanda ya tsallake rijiya da baya ya tsira da ransa bayan da kwale-kwalen guda biyu suka nutse da su a cikin ruwan, ya bayyana yadda lamarin ya faru da su.
Muna cikin jirgi, muna kai akalla mu 40. Tun kamin jirgin ya tashi sai ana kiran a rage jama'a sun yawa. Ana cikin rage mutane sai ga jirgi guda, dama jirgi ne a sha masa ya ce ya kai mutane ya dawo. Sai ya tuwo ya kawar namu, sai ya rage, sai wancan ya ɗibi ruwa, sai shi ma namu ya ɗibi ruwa, sai gaba ɗaya duk sun kalli sun kai ƙasa.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Shehu Muhammad Dalijan, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce yanzu haka 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da suka hada da askarawa da 'yan banga da dai sauransu suna a bakin ruwan suna ba da tsaro da kuma taimakawa wurin aikin ceto mutanen da ake nema a cikin ruwan.
Eh to, ana ƙoƙarin yadda za a yi a ceto sauran mutanen da suka nutse a cikin ruwa. 'Yan sanda na nan da 'yan CPG da 'yan banga da wasu mutanen gari na ƙwarai, ana nan dai ana ta ƙoƙarin a ga yadda za a yi a ceto su.
Na ko kun samu wani dalilin horo wannan lamari?
Eh, abin da muka ji cewa shine mutane da yawa suna son su yi tafiya zuwa inda za su je, kuma jirgi ɗaya shine ke wurin. Sai aka tura mishi mutanen da sun riga sun yi mishi yawa.
Shi kuwa injiniya Bala Muhammad Bello, wanda shine jami'in gudanarwa na hukumar kula da hanyoyin ruwa ta Najeriya mai kula da jihohin Sokoto da Zamfara, ya nuna rashin jin daɗin shi kan lamarin, inda ya ce za a gudanar da bincike.
Ya kamata kowane jirgi mutum zai hau ya hau shi da life jacket. So mutanen da suka hau wannan jirgi ba su bi ka'idan abubuwan da muke sanar da su a koda yaushe ba. Waɗanda suka tuka, in Allah ya sa suna da rai, gaskiya za a kama su, domin managing director ɗinmu Bolaji ne Bamisi ya yi doka, kuma doka an yi gazetting ɗinta cewa duk wanda ya halaka mutane a cikin ruwa za a kama shi kuma za a mai tuhuma.
Ƙarshen rahoton kenan. Abdulrazzaq Bello Kaura, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Gusau, jihar Zamfara a Najeriya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Madina Dauda da shirin mana zauren VOA, inda a wannan makon shirin zai sake komawa birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar tare da Mansur Sani da abokan aiki.
Ina muku barka da shigowa zauren VOA. Muna ci gaba da tattaunawa kan matsayin gidajen rediyoyi masu zaman kansu a ƙasar Nijar bayan karɓar mulki da sojoji suka yi a bara. Za mu ji nazari da shawarwari daga Ibrahim Himmo na ƙungiyar rediyoyi da talabijin, da Hajara Haruna ta Rediyo Liberty, da Abdu Ɗanneto na ƙungiyar farar hula ta Kaudaye, da Basiru Sa'idu ɗan jarida a gidan rediyo da talabijin na Sarauniya, sai Ibrahim Binazum, darakta a Rediyo Nagarta Maraɗi. Bari miƙa ku ga Mansur Sani.
Malam Abdu, kamar yadda sauran al'ummar wannan zaure na BOA suka yi bayani, duka dai 'yan magana suka ce bori ɗaya ne ake wa tsahi a hita daga cikin halin matsi na wannan yanayi da muke ciki daga lokacin da juyin mulkin gaiwa kana zuwa yanzu da abubuwa suka canza. Me za ka ce game da abubuwan da sauran al'umma suka yi bayani a kai?
To, na farko dai ni dai ina masu godiya su 'yan jarida, saboda ta hanyar su, ta hanyar kawo watsa labaransu, wani yana jin ɗan to bai taɓa ganin shi ba, amma ya san shi ga labarai. Sai an gaba ne ya ce da kai ne ɗan netan eh. To ina musu godiya saboda haka. Na biyu, wannan rashin haɗin kan da suke gai, muna fatan cikin wanga lokaci su haɗa kansu.
Ya tabbata.
Dan in ba su haɗa kansu ba, to har abada ba su yi, saboda kun san in aka ce ana wanga zaman na transition, to sannan ne duk wani abu wanda ke lalatacce ake gyara shi. Duk wani abu wanda aka sani wanda bai da kyau, yanzu ne ya kamata a yi gyaran shi. In aka wuce wanga lokaci, dan siyasa bai iya yin shi. Shine na biyu. Sannan na uku, duka irin tahiyar da wadda suka san suna so nan gaba tasu ta zama, to yanzu ne ya kamata su yi nazari. Kamar wannan zaman da suke, ya kamata daga nan Maraɗi su yi zama, su haɗu duka irin matsalolinsu, kuma su haɗu irin yadda suke ganin za a gyara matsalolin. In suka fara suka tace, su tura mana ya mai su ma duk ko ina a yi, sai a tattara wuri guda, sai a yi gyaran. Saboda in jarida ta gyaru, to komai ya gyaru. Saboda za a haɗin in ɗan jarida ya haɗu ta magana wadda ko ta ƙarya ce ya haɗi ta yaɗu, to ɓanna ta abu.
Kenan mu mun hissa a ce an yi gyara da a ce an yi ɓanna, kuma lokaci ne yanzu na a yi gyaran.
Kana da wani sako gwamnati wanda ta
Sako na ga gwamnati, kamar wanda kullum nake gaya musu ne, ina kira ga magabata tsakaninsu su zanki samun haɗin kai. Baicin sun samu haɗin kai, su taimaka ma ƙasar nan da abinci wanda zai isarta, a sai da talaka abinci da sauƙi, ba ɗan kaɗan ba, mai yawa. Duk sanda ka tashi buƙata ka same shi da sauƙi. Sannan kuma ga al'ummar ƙasa, ina son mu ci gaba da zama tsinciya mu ɗar min kiɗa, saboda tun da ake ba a ma taɓa gamuwa ba wanda ɗan kudu ɗan gusum su gamu su zama wuri guda, su dunkule a zama ciki ɗaya, ana kiran labusanni, ana kiran zancen ƙasa. To ya zama na gaskiya ne ga zuciya, ba ga baki ba.
Ba haɗi da baki ba. Za mu siɗe kwanan shirin da takaitaccen jawabi ga kowane malamin zaure. Malam Ibrahim, gabatar da kai, me saƙonka a gulguje domin samun canji mai kyau ga kafar yaɗa labarai mai zaman kanta?
To, sunana Ibrahim Nazim, darakta radio Nagarta Maradi. A Mansur, abin da zan ƙara faɗi kan wannan tsari na jarida. A gaskiya bakin ci gaban ƙasa ci gaban jarida. Yau ga ɗauka yawanci magabatanmu suna kuka da jaridodin waje da suke yada waɗansu labari. Har waɗansu ma suke rihe waɗansu kafa su ce ka saurare su. Kasu wallawa don mi? Domin jarida ƙarfi gare ta. Yau ƙasa batta ci gaba batta da jarida kirki. Bai yiwuwa duk abin da muke yau in dai babu jarida kirki, kuma jarida ta kasu biyu ne, mai zaman kanta da ta gwamnati. Don yau mahukunta ne gwamnatin CNSP ta sa cikin jiha. Ta ba su aikin yi, wa zai sa ido? Ɗan jaridan nan. Shin sun cika daidai? Shin aikin da aka ba sun yi shi daidai? Shin alhakin ƙasa da aka sa a hannunsu suna ta yadda shi daidai? Wannan duka aikin ɗan jarida ne. Ɗan jarida aikin shi don ya diba ne ya lissafi abinda gwamnati ta ce za ta yi nan ya mata tuni. Duk hukumominmu in dai ba su ɗauki wannan darasi ba na jarida, da ana ci gaban ƙasa ne da jarida, manufar ƙasa da jarida ake, sai mu kai lokacin da ba ruwanmu mu da wata kafa ta ko'ina, mu zama daidai. Amma yanzu muna riya kenan, muna tsoron wata jarida. Mu kuma da jaridan mu za mu yi yaƙi da wata jarida, yadda soji mu za su yaƙi da waɗansu soja, haka 'yan jaridan mu za su yi kokowa da waɗansu 'yan jarida, kuma mu faɗi manufar ƙasarmu, kuma mu sa mahukuntanmu alƙawalin da suka ma 'yan ƙasa su cika shi. Dan da kullum ɗan jarida shi ke ma tuni. Shi jarida kamar abinci ne. Ɗan jarida iya ba da labarin shi abinci ne. Kenan labarin da zai ba da ba gurɓataccen labari ne da zai amfani al'umma.
Gode. Malam Basiru, a taƙaice me za ka yi bayani game da wannan magana da muke yi?
To, sunana Basiru Saidu, dan jarida a gidan radio da talabijin Sarauniya reshen jihar Maradi. Kirana tare da fata shine ga magabata na jamhuriyar Nijar da su wai wato ma'aikatan kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu domin su ma a sa su cikin wani yanayi, tunda dai magana ce ake ta gyara ta kawo sauyi a dukkanin tafiya lamuran na jamhuriyar Nijar. Kuma a ganin mu, a tunanin mu, jarida na matakin farko ko na biyu wurin kawo daidaito da saisaita ƙasa. Saboda haka a yi ƙoƙari a sa 'yan jaridan nan na kamfanoni masu zaman kansu domin su ma su samu yanayin da za su gabatar da aikinsu yadda ya kamata.
Suna na Hajara Haruna, 'yan jarida Radio Liberty a nan jihar Maradi. Ni dai kirana na ƙarshe, kamar yadda kullum nake cewa, 'yan jarida ya kamata mu haɗa kanmu. In muka haɗa kanmu, duk abin da muke so mu cimma muna iya cimma guri tare. Kuma kirana ga gwamnati, mu ma masu zaman kanmu.